Malam! Malam! Wai yau lafiya kake ta zuga uban bacci baka fito ka wuce aiki ba?
Wai lafiya kike ta kwalla mun kira ne?
Ah, gani ne kana ta kwasar bacci ka ki wucewa gurin aiki.
In na fita fa kama ni za su yi.
Kama ka kuma akan me?
Baki san me yake faruwa ba?
A'a, ni ban san abin da yake faruwa ba.
Ina fita wallahi kama ni za su yi saboda bashin da ni.
Malam, sai da na hana ka haɗa gwaraman nan amma baka jin magana, abin da Allah ya baka shine naka.
In ban ciwo bashi ba za ki samu abincin da za ki ci ne dan Allah?
Amma dai malam, sai da na hana ka cin bashin nan. Wannan jagwal ɗin da kake haɗa, ka san ni ba san shi nake ba, bana ƙaunar wannan bashin gaskiya.
Ai babu sana'a.
Babu sana'a, to ko da kai ko shushaina ba za ka je kai ka nemi na kanka ba?
In na fita ba a kawo shushe nan. Sana'a nawa ne?
Baka dai nemi sana'ar da za ka yi ba, dan Allah ne wuce ka bani guri. Ka zo kana ta wani haɗa jagwal.
Shi yanzu Malam Haruna saboda bashin da muke bin shi daina yawo.
Wallahi saboda wannan bashin, amma na rantsi da girman Allah idan muka sake fito daga gidan nan nasa sai mun ci ubansa.
Ai wallahi yau sai ya bani kuɗi na. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Ko bacci ma ke ko?
Salamu alaikum.
Wani ɗan kutuma kai? Mutane ne wata ran da kasan dabbobi suke bugun ƙofa. Haba dan Allah dan Annabi.
To na rantse da Allah yau sai ya bani kuɗi na. Salamu alaikum.
Kai, wallahi idan ya fito sai mun tafi.
Wani da kai?
Ina Malam Haruna yake?
Ina mai gidanki yake?
Lafiya?
Ina mai gidanki? A
A'a. To sai kun gaya min lafiya kuke neman mai gidana?
Lafiya kya gan ma'ana? Bashi ya je ya tattara wa kansa masifa, ya je ya ci haɗa kuɗin mutane ya cinye. Don haka yau wallahi ni dai sai ya bani kuɗi na.
Bashi kace?
Bashi.
Bashi muke bin sa.
Cap.
To kuna ji? Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Mai gidana dai yanzu baya nan, ya fita.
Ne? Baya nan.
Baya nan.
Wallahi sai kin nemo mana shi ko ina ya je. Ba ruwan mu da wannan magana.
To ni na ci muku kuɗin ku da za ku ce sai na nemo shi?
Ina matar shi ce ke?
Matarsa ce.
To don haka sai an ba mu kuɗin mu.
To sai dai ku yi ta tsayuwa a nan tunda ba ni na ci kuɗin ba, shi ya ci muku kuɗin ku. Ku zo ku kai, kar ma ku min rashin kunya, sai an jima da Allah, kar ku ci gurin.
Ka ji ko? To bari in faɗa ma. Na rantse da Allah mu ɗau mataki tun da wuri.
Ni fa gaskiya zan iya zuwa police station kai ƙara. Zan iya kai ƙara police station tunda ba za a bani kuɗi na ba. Abin ya fara wuce gona da iri. Ni da karan ma yanzu bari ga inda zan yi. Shikenan.
Ai kawai ka gani banda dan da kai in ba sai na yi barna a gidan nan.
A a a a a, ka bar hukunci.
Ni wallahi wanda an zo da kai in ba ina iya barna a gidan nan ba Allah.
Yanzu mu duba in yana nan.
Assalamu alaikum.
Watan dai ba ku ji ba, dawowa kuka yi ko? To shikenan. Wai ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ina mai gidan kyajiya?
Baya nan.
Yana ina?
Wallahi baya nan, tun shekaran jiya ban san inda yake ba.
To gaskiya zaki nemo shi domin ya je ya ci bashi, DPO ne yake neman sa emergency.
Ni wallahi ranka ya daɗe ban san inda mijina yake ba.
Wannan ba mashin ɗinsa ba ne?
Wannan da kake gani mashin ɗin wani ne ya kawo zo ya ajiye a zauren gidanmu.
Domin DPO ne ya ce kafan mu kafarsa, dole sai mun kamo shi.
Wallahi tallahi ban san inda yake ba, ni rabona da shi tun shekaran jiya ban san inda yake ba.
To shi da kika ɗauko dutse zaki fasa mana kai?
Dan Allah kai haƙuri.
Masa zan iya yin wulakanci ma.
Ka san ƙarya take.
Kamar in yi masu akuya akan kuɗi na, kana ta wani magana, ana ta wani magana ofisa.
Ai yanzu ita mata za mu tafi da ita yanzu, za mu kai ta gaban DPO tukun.
In ba akuya zan yi akan kuɗaɗen nan ba.
In muka kai ta za ta nemo shi, in yaji tana hannu za ta zo.
Haka za a yi. Shi ne dan haka yanzu sai za ki
Wallahi tallahi ranka ya daɗe ban san inda mijina yake ba, ni kai haƙuri zan je in kwakulo maka shi. Kana ji, zan je in nemo shi.
A ina?
Na san inda yake.
Kin san
Wallahi zan je in kawo shi.
Ai kafan mu kafar ki sai mun tafi da ke yanzu.
Kai Ka gani ko? Yalla bai, ka bar ni in yi wulakanci in fasa mata
A'a, bata, bata.
Ai nan fa shekara fa ake.
Bata, ai yanzu, bata, ai yanzu a gaba na an dutse ta ɗauko za ta kashe ni.
Yanzu a samu 'yan sanda mace wadda za ta shiga hajji.
Yanzu zan yi oba oba, za a kawo mota shida.
Bari in fasa mata ido.
Ya haƙuri, yanzu zan yi oba oba, za a kawo mota shida, har da mata zan sa su kawo. Ashe dan wuya ce.
Wallahi idan na yi musa ya kasuwa ofisa kawai ta
A'a.
Ni ne dole
Ai dole ya biya mutane.
Ai dole sai an biya kuɗin nan. Za yanzu ina zuwa zan gaya wa DPO.
Ofisa, ka karera mun wayo, kai ma mun je mun ɗauko.
Wata nawa ana wannan case ɗin? Wata nawa?
Ka bari, kes ya kusan zuwa ƙarshe yanzu, ba na zo ba nisa jan agungun.
Yanzu mu je a san yadda za a je a ruwa.
Kar ka kona, ka bar doka ta yi aikin ta.
Cikin gidan nan.
A'a, sai a ce sata ka yi.
Ofisa, ka karena mun wayo.
Ka bari, basu za mu je mu sake dawowa.
Idan dai
Ai ta kulle gida.
Ba za a case ɗin na a waje ba, sai dai a shiga yadda bata isa.
Ciki za mu shiga, ai da mata za mu taho mu tafi.
Kai, wannan mutumin ba fa mu kaɗai muke bin shi bashi ba fa. Ya ci bashi akalla ba ƙasar ba da nake jin labari yanzu bayan rabuwanmu da DPO wajen mutum 15 ne suke bin shi. Kawai ya zama turu yanzu, ba ma ya fitowa daga gidan kwata-kwata ba, a ciki yake sallah, a ciki yake komai, ba inda yake zuwa. Ya gama cin kuɗin mutane ya koma.
Ai shine nake gama, ai kai kwara kwara, kai kuɗin alajin ku ne.
A to kuɗin alajin mu banni zai.
To ni fa yanzu kuɗin mai gidana ne fa nan fa shago aka ajiye ni fa ina zama fa. Ya zo ya samu ya karɓi kuɗaɗen nan.
Nawa ka ara mai?
Kuɗin da nake bin shi sai sun kai kimanin 500,000 yanzu akan kuɗin nan.
Ka karya oganka ai kawai.
To ni yanzu cewa aka yi in ban ka kuɗin ba ko rana za a yi a shagon.
To ni ai tuni an tattara kayana kala uku daga gida in bar gida.
Kuma gashi dai kana ga da ofisa muka je.
Yanzu babban matakin da za mu ɗauka akan mutumin nan, duk yadda za mu kawo ɗan security wanda zai tsaya a nan, daga ya ga gilmawar shi kawai ya mana waya mu zo a tafi.
Ai ka san mene? Ka san wake ɗaya Allah ko?
Yawwa.
Na rantse da buwayar Allah ko kaga ba wannan akan kuɗin nan. Na rantse da Allah, na rantse da sunayen Allah guda ɗari ba ɗaya, in ba sai na hana shi yawo a area nan ba, ka Allah ya nuna min abin da nake so.
To ai baya fitowa bare ka hana shi yawa. Babban matsala mu sa security wanda zai gane Da zarar an buɗe gidan kawai.
Za ta haɗa. Za ta haɗa. Yanzu kaga ofisa nan muka je mu nan ofishin yan sanda aka ba mu shi muka taho da shi. Ka duba wani renin wayan da matar shi mata Kaga matar shi har hoge ta ɗauko za ta buga ma mutane, ta aza iya mu kaɗai muka zo.
ba wani amfani. Da tsautsayi ya sa ta buga dutsen nan. Ai da wallahi duk yadda za a sai mun shiga gidan, da abin da za a yi sai dai a yi. Ha ba. Wannan
Ai yanzu dai ba an ce za a ɗauko mace 'yan sanda a zo da ita gidan ba.
Kenan kawai.
Shikenan.
Yadda za a yi. Kawai a fito mana da
Za mu shiga gidan ne, za mu shiga gidan ne.
Kayana zan koma gida in ɗauko. Dawo ƙofar gidan na nan zan tare, zan taho da tabarmata da komai na bacci, saboda ya an fitar da kuɗin nan miliyan 2 ba wasa bace.
Kai, har miliyan 2?
Miliyan 2 na bashi, daga cewa zai yi harka ya juya sati ɗaya ya zama miliyan 3, har yanzu shiru ba shi ba labari. Da haka wucewa zan ɗauko kayana.
Ai ni yanzu bari ka gani, ka gane? Yanzu tunda aka riga aka yi wannan maganan, ka gane? To insha Allahu za mu ci gaba da sa ido da leƙe da komai da komai, ka gane?
Shine.
Za mu samu irin yara ko yara haka muna sa suna lura mana, in an kalle su kawai a taɓa mu.
Kawai a kawo
Amma kuma zan yi akuya, zan fa yi akuya.
A kawo security wanda zai zauna kaman almajiri a gurin, ba ma za a gane waye ba.
Duk da haka fa zan yi akuya.
A'a, ya haƙuri, ka bari in mun riƙe shi ya zo hannu, duk abin da za mu mai sai mu.
Shikenan, ba wai dan alaji.
Biya ne kawai.
Ba wai dan alaji, mai kyau ne. Ni yanzu barin samun buɗa ta waccan ekas.
Ka ci gaba da laɓe mai gidan naka kafin ya riƙe kai ka police.
To ba damuwa dan alaji, mai kyau ne, godiya nake.
Bashi daɗi, bashi daɗi, bashi daɗi, bashi daɗi, kwanciyar hankali daɗi, in ci bashi in zauna ƙalau. Bashi daɗi, bashi daɗi, bashi daɗi, bashi daɗi, bashi daɗi, bashi daɗi, kwanciyar hankali.
Kai, Kambu, ni ina can ina tare maka bala'i, kai ka zo kana ta bashi daɗi.
Bashi daɗi, bashi daɗi, bashi daɗi.
Kai, da kai nake, na rantse da girman Allah baka isa ba, wannan ƙarya kake. Ranka kai, ni za ka rena wayo?
Me ya faru da Kin shigo a razana, kin zo ina cikin sukuni, kin zo zaki samun bakin ciki.
Ban sani ba. Ka je ka turo mana yan tada. Kai kaga kan wani kuwa wani bi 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 da wani ɗan sanda da uban handcuff, saura kaɗan a tafi da ni.
Suka zo nan?
Kai ka zo kana ta bashi daɗi, to za ka gane baka da wayo, jira ni ka ga dawowa ta.
Amma sun tafi. A uwar gida.
Ranka ya daɗe.
A fito min daga cikin ɗakin nan ko kuma in shiga in fito da mai shi.
Wai na da gida yake ne?
Kai, wata 'yar iska ce ta zo mana gida tana mana ihu. A mu ba ma son rashin mutunci fa, iskancin banza kawai. Sai a ringa shigo mana cikin gida ana mana ihu. Ha.
Au, mu ne yan iska?
Ina wuni?
Kina ji ba? Mu ne yan iska? Da kuɗin mu a dinga tauna yan iska?
Ina wuni? Ai ban san kai ba ne, ayi haƙuri, ina wuni?
Ai ke haƙura.
Auta. Ai wuce haka. Ai na akwai abin da na gani. Dai mu je zan baki labari.
Kai.
Auta. Haƙuri. Afuwa. Mu je dai zan gaya miki wata magana. Mu je dai, mu je dai, mu je dai. Mu je dai, mu je dai auta, mu je.
Ya ake ciki ne?
Ya na ga haka?
To ya ba za ka ga haka ba? Gabaki ɗaya hankali na ya biya tashi. Na yi tunanin da muka je gidan nan za mu samu ya ba mu kuɗin nan mu biya bashin nan. Amma ga ka ji abin da matarsa take gaya mana.
Wallahi ne abin da yake damuna. Ba na so mu koma gida ne Alhaji da ke mu. Ka san wannan mashin ɗin fa an siya mana ne fa don makaranta fa. Mun je mun sai da shi, kuma wannan abokin namu mun zo mun ara mai kuɗi.
To yanzu ta yaya za mu samu kuɗi mu biya kuɗin kuɗi?
Ga shawara guda ɗaya.
Ina jin ka.
Abin da ya kamata mu yi, ya kamata a ce idan mun koma gidansa in ba mu same shi ba, mu je outpost.
Mu kai ƙara kake nufi?
Kai sai ka tsaya to.
Kuma fa haka ne.
Kai sai ka tsaya to.
Idan muka yi haka kana ganin kuɗin za su fita?
Ai shine mafita. Mu je mu kai ƙara a zo a kama shi. Tunda mun zo baya nan, mun zo baya nan.
Yanzu dai ka san me mafita? Mu je mu sallah. Daga nan in ma outpost din za mu je sai mu je mu kai ƙara.
Sallah.
Ba za ka yi sallah ba saboda kana bin bashin kuɗi ba a baka kuɗin ka ba?
Ba mai la'asar ba to.
Ga magariba tana kawo kai, mu je mu sallah. Daga nan sai mu je mu san yadda za mu yi.
Ko bisa waya na ji ka shiru ne. Ina ma magana ma na ji ka shiru ya.
Da ba dole ka gani na shiru ba, ai dole ma ka ga na shiru ai. Abun ne taɓa mun kai yake wallahi.
Sorry brother, me yake faruwa ne?
Ina wannan gaya nan dan jagwal ɗin nan da muka je kwanaki nake kwatanta ma shi ɗin nan ya kakkaɓan mana wayoyi.
Haruna?
Shi to.
Wannan gayan ai mai wahala ne. Ko ni na haɗu da shi dan ba yana gicce rayuwar shi na din yadda ya buga da zama Allah ya dina. Ta kuma bara uba.
Ka ce kai ma yana ranka.
Bara uba to kai kuɗaɗen da riƙe min a sabuwar shekarar nan inda za su dawo ai da na faifaya. Ido na idansa idan ba yana mai rashin albarka ba Allah ya tsina.
To a yanzu ka san me za a yi?
Eh.
Neman sai kamata mu san ina ne ma inda yake ne, ina ne gidansa. Ko ya gani?
Kai wannan.
Kawai abin da ya kamata mu shine dai zai fi sauƙi.
Na gan shi da wani gaye, zan gayen zan tambayi buroza na kamar yana lamban gayan. Za a sai da za a yi sai mun bibiye sa. Ai yanzu haka ni ma ina kan target din nasu ne.
Amma fa gayan ne ya shiga hannu fa.
Wucen ne fa.
Ka san saran kumbuɗiya?
Ina gaya ma ai sai na gicciyar da shi sai zan koma din yadda yanzu.
Na'am.
Wannan mutum mun zo mun zuba wata wajen biyan kuɗin hayan nan mun ya zame da shi ba.
Me ka gane? Babu ma abin da yake damuna. Kamar na zo ban samu mutumin nan ba, bayan ban samu mutumin nan ba. Kwana na nawa ban dan ka gane ba sorry dai irin dai ban wannan ɗin nan ba haba. Duka wai dun ko kuɗin haya kuma haba ka dai duba al'amarin nan ko kuma ya ne kawai in aka je aka ɗau matarsa kawai in ɗau matarsa nan kawai in aura maka kawai a kuɗin gidanmu in dai har ba zai biya kuɗin ba shine kawai.
Allah ya saka da alheri auta. Ina yin ki.
Yanzu
Ya shagon nan zamu biya mu dan sai a bar ki dan.
Yanzu hakan za a yi ka yadda in ɗauko matan nan aura maka?
Abin da kika ce haka za a yi. Abin da kika ce haka za a yi. Na ba ki wuƙa na ba ki nama.
A ga wuka nuna naman dai zaka bani in daddatse shi yanzu.
Eh, mu je ki mu je.
Yanzu wani shagon za mu je ka ce ma?
Saboda mu samu abin da za a dan afa dan biyu. Ke ba kin gane. Ba kuma. Ina yin ki, ina wuta, ina yin ki.
Ni dai da zama da matsiyaci mai cin bashi, gwara a sake ni in je in yi aure.
Ni fa na gaji da wannan habaicin wallahi. Ya za a yi kina sama ina ƙasa kuma kina faɗa min maganar da ke ga dama?
To kai zuciya ka je ka ciyar da ni mana. Kwanan nan ba duk ni nake ciyar da kaina ba, ya ba zan maka habaici ba?
To in na fita aka kama ni fa, kuɗin da zaki biya ki je ki karɓo ni fa.
Ni? Ai ana kama ka sai dai in je kotu ta ban takarda. Na rabu da matsiyaci? A'a wallahi, ka daina ma wannan magana.
Ni ne matsiyacin?
Babkatan gungurumin matsiyaci ma.
Haruna ne fa mijinki fa.
A da kenan.
Anya ko uwar gida ke ce?
Ni ce dai, ka canja ka gani.
Ni fita ma zan wallahi. Sai dai duk abin da zai faru ya faru.
Wallahi dama na gaji da zaman ka a cikin gidan nan.
To na fasa.
Ka tashi ka fita in samu sukunin da zan samu in warwasa a cikin gida.
Na fasa fita tun da so kike in fita, ba zan fita ba.
To ga ka gani mu ta zama a cikin gidan.
To sai na fita.
A je dai.
Sai dai duk abin da zai faru ya faru, amma yau sai na fita.
Allah ya haɗa ka da ɗan sanda da ɗan ta'adda su maka bigi a hanya.
To ta Allah ba taki ba. Kai, anya ko yadda kika daɗe baki ci naman nan ba, anya bakin nan naki ba zai kama ni ba kuwa na fita a kama ni? Amma dai wallahi sai na fita, ko me zaki faɗa ki faɗa. Sai na fita.